Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan malamin yake cewa, don Allah ku yi haƙuri, ku yi sharing na wannan bidiyon ya je ga ɗaliban wato Sheikh Dr. Idris. Wannan tabbas saƙo ne yake so ya isar musu, inda kuma za ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku irin cin ƙasa da kuma wato cin dunduniyar malam da ake yi da bayan ma ya rasu. Allah ya ji ƙanshi ya kuma gafarta masa. Bari in kunna ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku, sai ku tantance, sannan kuma sai ku ware abin da ake faɗa. Fatanmu Allah sa dai mu dace, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu. Ku yi sharing na wannan bidiyo sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, dan Allah ku taimaka mana ku taya mu sharing wannan bidiyo da yaɗa shi domin saƙo ya isa ma ɗaliban Dr. Idris rahimahullahu, su san matakin da za su ɗauka kan waɗansu gurɓatattu balagurbin hawarijawa masu kaffara mutane, masu cin mutuncin mutane da zagi da sunan cewa su ɗaliban Dr. Idris ne. Don haka nan na zaɓi in saka wannan bidiyo na marigayi Dr. Idris, Allah ya ji kanshi, su ji da kyau abin da yake faɗa, sannan da su kuma abin da suke kai da sunan cewa su ɗaliban shi ne.
Don Allah kun taɓa na zagi Shehu Ahmad Tijjani tun da nake karanta ko Ibrahim Inyass? Ban taɓa zagi malam, ba na zagi, ba ma zagin su. In su waliyai ne, ba ma musu hasada. Amma mu abin da ya zo littafai ne ake jingina musu muke cewa ba daidai ba ne. Abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, cikin Yaqutul Farida, irin cikin Fatawar, duk ga suna muke ce ya saba mu Qur'ani, ya saba mu hadisi. Amma mu ba ma zagin su, wallahi ba ma zagin su. To da hakan nan matasan mu ma mu ba mu yadda ku zage su ba, ba mu yadda ku zage su ba. Amma abubuwan da ke cikin littafansu na zindiƙanci ku fito ku faɗa. Akwai wata ƙa'ida da Ahlus Sunna suke tafiya a kai, shine za ka iya cewa aiki kaza kafurci ne, amma ba za ka cewa mai shi ka ce masa kafiri ba. Ba ma haka, don takfirul mu'ayyan la yajuzu. Ka ayyana mutum ka ce masa kafiri, ba a wannan. Sai dai mu da ya ce aiki kaza kafurci ne yanzu.
Na'am, yanda na faɗa, ina janyo hankulan ɗaliban Dr. Idris rahimahullahu, musamman su Albani At-Tanshawi da su Dr. Jamilu. To ya kamata ku fito ku bari antar da kanku ga waɗannan hawari da suna cikin TikTok, wanda dududu ba su fi shekara 1 ko 2 da sanin ma duniyan yanan gizo-gizo ba. Ba su fi shekara 1 ko 2, in na yi musu adalci, da sunan social media ba. Wannan shine abin da zan iya faɗa, sabila da lokacin zo sun same mu a fagen dagan a TikTok, suka zo suka raɓu da mu, daga baya suka fitar da mummuna aƙidansu na kafirta kowa da cin mutuncin kowa da zagin kowa. Ko kai ahli sunna ne ka hau gidan za ka yi musu nasiha, a ƙarshe za su zage ka. Wannan shine. Ba mu bukatan mu kira sunansu don ba su kai ba. Ba mu bukatan mu kira sunansu, kamar tallata su za mu yi. A gabanmu suka shigo social media, suka shigo TikTok. Wasu ma daga cikin abokanan da'awanmu su ne suka dinga nuna musu a littafin Tijjaniya kaza akwai guri kaza da yake nuna kaza. Ƙarshen zancen kenan. Da yawa daga cikinsu ‘yan uwanmu da muke da'awa da su, wanda suke da alaƙar ɗalibantaka na ilimi, su ne suka dinga nuna musu in kuka buɗe guri kaza littafin Tijjaniya akwai kaza. To a ƙarshe dama mai hali baya ɓoye halin shi. Yanda Hausa suke cewa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta yi ƙarya. To mu mun fara bari'anta da su yau kusan watanni, mun bari'anta da su, mun nuna ma mutane ba aƙidan sunna ba ne, ba abin da sunna ta koyar da mutane ba ne, musamman ma takfirul mu'ayyan, yanda dokta shi ma ya bayani yanzu a wannan bidiyon da na saka. To ɗabi'unsu ne, kana hayowa da kafirci za a kira ka, a ƙarshe a sauke ka da sunan kafirci, a ci maka mutunci. Don na janyo hankulan ɗaliban Dr. Idris, sabila da sun danganta kansu da su ɗaliban Dr. Idris ne. Kuma mafi yawanci na san su Dr. Jamilu da su Tashawi ba su cika abin nan ta TikTok ba, to su waɗannan a TikTok suke. Gara ku ja hankulan mutane da cewa ba ruwan Dr. Idris da wannan da'awan, kuma ba ɗaliban shi ba ne. Suna dangana kansu da wannan da cewa su ɗaliban dokta ne. Don haka mu kan ba su kai mu fito mu ja hankulan mutane a kansu ko mu kama sunansu ba, don ba su kai ba, ba ɗaliban ilimi ba ne. Mutum da zai kafa kamera a gidan shi daga farkon safiya har dare yana abu ɗaya, daga kafirta shi zagi a gaban TikTok, ana neman kuɗi da shi, to ta wane lokaci zai zama ɗalibin ilimi?
Don haka nan idan kun lura, duk wayansu ɗaliban ilimi wanda suke da alaƙa da neman ilimi ko malamai daga cikin wanda suke TikTok ahli sunna wal jama'a ko ɗalibansu, to in kun lura za ku ga cewa sun yi bari'a da su. Sa'annan yawancin gidajenmu in ma durus ko kuma fatawoyi gurin amsa tambayoyi da makamancin hakan nan. Ku ya rage mawa ɗaliban Dr. Idris, yanda sun danganta kansu, na kuma maimaita da cewa su ɗaliban Dr. Idris ne. Ku fito, ku fito ku bari'antar da kanku ga su. Dan da sunan Dr. Idris suke raɓewa, suke fakewa, suke kafirta kowa da kowa, suke zagi da cin mutunci wanda suka ga dama da sunan ɗaliban Dr. Idris. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Dan ina maimaita, wasu ne balagurge da suka shigo cikinmu da sunan 'yan sunna. Wannan zancen waɗanda suka san mu a TikTok nan sama da shekara 2 ko 3 sun san hakan nan, ba ƙarya za mu yi musu ba. Daga baya suka shigo cikinmu da sunan 'yan sunna, a ƙarshe muka gano cewa a'a, ga aƙidan da suke ɗauke da su. Sabila da ba san ahli sunna wal jama'a da takfirul mu'ayyan bai cikin aƙidan su. Ga dakta, shi yasa na saka bidiyon shi, gashi da kai sun ce su ɗaliban dakta ne, gashi da kanshi a bidiyon shi ya faɗa. Don hakan nan mun isar da saƙo, sauran ya rage naku ɗaliban dakta, ku fito ku bari'antar da malamin ku kuma yanda gashi nan mun yi irin ya namu, ku fito ku bari'antar da malamin ku kuma ku bari'antar da da'awan da su waɗancan suke da sunan malam. Idan kun waiwaya TikTok za ku gansu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ku yaɗa mana wannan bidiyo sabila da ya isa kunnen ɗaliban Dr. Idris su san matakin da za su ɗauka kai insha Allah. Mun gode sosai.
Da fatan dai kun ji duk irin saƙo da wannan malamin yake ƙoƙarin isarwa, sannan saƙo kuma muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya isar da shi kunnen ɗaliban wato Sheikh Dr. Idris. Fatanmu duk mai ƙoƙarin cin dunduniya ko kuma ya ga wato addini ta ci baya, Allah ya ci gaba da tarwatsa shi. Duk kuma mai ƙoƙarin ya ga addini ta ci gaba, Allah ya ci gaba da dafa masa. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku sharing na wannan.